Yaya ake gudanar da babban zaɓe a Birtaniya? An raba Birtaniya zuwa yankuna 650 da ake kira mazaɓu, kowanne a ciki na zaɓen ɗan majalisa guda ɗaya. Aikin 'yan majalisa ne su wakilci muradun mutanen yankunan da suke wakilta. Da yawan 'yan takarar na a ƙarƙashin jam'iyya ne, Conservatives da Labour su ne manyan jam'iyyun ƙasar, amma akwai wasu da kan yi takara a matsayin independent. A al'adar ƙasar ana yin zaɓuka ne a ranar Alhamis, amma babu wanda ya san dalilin hakan. Ana gudanar da zaɓe ne a rana ɗaya daga 7 na safe zuwa 10 na dare, kuma kowane mutum na da damar kaɗa ƙuri'a ɗaya. Amma wasu mutane, kamar waɗanda ba su kai shekara 18 da haihuwa ba da fursunoni, ba su da damar kaɗa ƙuri'a. Birtaniya na amfani da wani tsari da ake kira first past the post, wato wanda ya samu ƙuri'u mafi yawa shi ne ya yi nasara. Kuma ana fara ƙirga ƙuri'u ne da zarar aka rufe rumfunan zaɓe a cikin dare. Jagoran jam'iyyar da ta samu nasara ne zai zamo firaminista, kuma zai koma zama a wannan gidan mai lamba 10 a Downing Street. Firaministan na da ikon sanya ranar gudanar da sabon zaɓe, amma dole ne a yi zaɓen a cikin shekara 5 bayan yin zaɓe na ƙarshe. Idan babu jam'iyyar da ta samu rinjayen kujeru, akan kira haka da hung parliament a Turance. Jam'iyyar da ta fi girma za ta yi ƙoƙarin tafiyar da gwamnatin marasa rinjaye tare da jingina kan goyon bayan wasu jam'iyyun wajen amincewa da dokoki, ko kuma su yi haɗaka da wasu jam'iyyun wajen tafiyar da gwamnati. Haka abun yake. Yanzu lokaci ne da za mu jira sakamakon zaɓen.